Bashi idan ne suna za mu share. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kan wannan rana ta 4 ga watan azumin Ramadan bayan shekarar hijira 1442, wacce ta yi da 16 ga watan 4 shekara 2021. A yau da ikon Allah za mu karanta ayoyi wajen guda huɗu daga faɗin tabaraka wa ta'ala wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu zuwa wallahu ra'ufun bil ibad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
بارك الله فيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Wa'annan ayoyi da malam ya karanta mana ayoyi ne manya-manya da suke magana akan mutane kala biyu, da mutum mai kyakkyawar mu'amala mai sauƙin sha'ani, da mutumin da yake jihadi fi sabilillah, mutumin da yake ba da dukiyarsa li ila'i kalimatillah litakuna kalimatullahi al-ulya, wato musulunci ya rayu shi kuma ya mutu fi sabilillah. Da kuma mutum na biyu wanda shi ayat ta fara, mutumin da yake so ya kawo rikici da fasadi da ɓanna a ban ƙasa, baya son zaman lafiya. In ka haɗa shi da Allah sai ya ƙara fushi, ya ƙara fasata. Idan fada ake a ƙara rincaɓewa. Mutumin da kullum banda tsinuwa da la'anta ba abin da ya sani, baya tausaya mutane, ballantana dabbobi, ballantana shuka. To hakika wannan bayani ne wanda ya wajaba mu gamsu da su mu gane, saboda a yau idan ka fita waje zaka ga irin wannan kana hulɗa da shi, imma abokinka, imma malami wajen da'awa, imma abokin harɗa ta kasuwanci. To lallai mutum ya kula da irin waɗannan jama'u, ka san yadda zaka sanya kowanne a bagiransa.
Wannan ita ce hikima. Malamai sun kirawo hakim, mai hikima, da hikima saboda yana sanya abubuwa a bagiransu. To ka iya hulɗa da mutane kala-kala, musamman wajen nasiha, wajen bayani game da addini, ka iya haƙuri a bisa zargin mai zargi da zagin mai zagi, sannan ka iya haƙuri a bisa ɗaukan nauyin da'awa. Da'awan nan kada ka ɗauka malami ake nufi, duk wani musulmi mai da'awa ne, duk mai sa goshinsa a ƙasa ya yi da'awa. Na ga wani ya fara cewa to da malaman nan ake, ba da malaman nan su ake nufi, masu rawan nan. Maganar da'awa a musulunci, kowane musulmi mai da'awa ne, kowane musulmi jakadan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan mun koma wajen Allah, Allah zai tambaye mu tun kan mu je a kabari, me za ka ce game da mutumin nan wanda Allah ya kuma shi, shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ci tambayar kabari, za ka ci tambaya ta can ranar gobe kiyama. Allah ka samu dace. To idan muka duba wannan ayoyi, Allah ya fara cewa wa minan nas, wawu ala hasbi ma qablaha, wawul atf, wauce ta goyo, tunda siyakin bayanin yana magana ne akan batutuwa na aikin haji. To in ma mutum ya tarar da irin wannan mutane a aikin haji, kamar da muka ba da misali, ka zo dawafi wani ya bangaje ka, kai ma ka rama, ya maka umbola, kai ma kai masa, kaga wannan aikin haji ya ruguje. Kuma ana yi, ana yi, ya maka da yaransa, kai masa da yaranka, ya bangaje ka, bangaje shi, ko ya bangaje ka, ka ba shi haƙuri, ya sake fushi, kai kuma ka fusata ka harzuka, duk ana wannan. Ko kuma ka tarar da mutumin da shi ƙoƙari yake kyautata maka, so yake ga farin cikinka, so yake ka ci abinci, so yake idan kai azumi ya ka sha ruwa, so yake kai nafila. Akwai mutumin da yana bin mutane suna bacci a harami, lokacin sallah yana yi shara minti 5 ya ce as-salatu as-sala, sallah sallah, a tashi a yi sallah. Wannan mutumin Allah yake nema. Da mutumin da kuma ana karatu a tafsiri a masallaci yana hira, shi ma wannan duk suna cikin irin wannan bayani. Nan gaba za mu dinga nuna su. Wa minan nas, daga cikin mutane, mutane kala kala ne. Man yu'jibu qawluhu fil hayatid dunya, wanda idan yayi magana sai ya burge ka. Kamar da muka faɗa kwana biyu da suka shige, wani sautinsa wani ban sha'awa, muryarsa mai daɗi, Allah ya bashi zalaƙa ta harshe da furici, duk abin da ka ji fasaha ce. To amma al'amarin duniya yake, al'amarin rayuwa, al'amarin neman duniya da lera. Wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi, sannan yana kafa shaida ga Allah, wallahi Allah ya san gaskiya nake faɗa, wallahi al'azim, billahi alladhi la ilaha illa hu, gaskiya nake. Ya dinga rantse-rantse, ya kafa maka hujja da aya da hadisi cewa gaskiya yake, amma duk abin a waje ne, a cikin babu komai. Allah ya ce wa huwa aladdul khisam, wannan bawan Allah matsanancin mai iya husuma ne, mai taurin iya husuma ne, ba a ka da shi, bai taɓa da aka da shi ba. Inda za ka ce masa fankan nan fara ce, ya ce sam ba fara ba ce, brown ce ko golden kala ce, a ta musu da shi sam. Idan ana kokawa aka raba su, shi baya rabuwa, sai an janye shi da ƙarfi da yaji. Wani sai an samu ƙatta sun ɗaga shi sun tafi da shi wata unguwar, baya haƙura. Aladdul khisam, wato mai matsanancin gaba, mai matsanancin husuma, da ni kake gaba, da ni kake faɗa, ni za ka ƙure, ai baka isa ba. To Allah baya san irin waɗannan mutane. Wa idza tawalla sa'a fil ard, idan kuma ya juya ya rabu da kai, sai ya tafiya a ban ƙasa, ba dan ya kawo islahi ba, ba dan kawai ya kawo gyara ba. Ana so mutum ya kawo islahi. Me islah? Gyara a ban ƙasa. In ma ka haɗa masu husuma biyu su daina husuma, ko abin da mutane suka canza na Ubangiji ka tabbatar da shi zuwa ga tsarin Ubangiji. Me yake yi? Liyufsida fiha, dan ya kawo fasadi a ban ƙasa. Daga cikin fasadin, wa yuhlikal hartha wan nasl. Idan ya ga tsirrai da shuka baya barin su. Ana samu a cikin Turawa da wanda ba su imani da Allah ba, in ransa ya ɓaci sai ya sare bishiyoyin nan. Alga misali. Ko irin ka ɓata masa rai gidanka da fulawa, sai je huce a fulawa gidanka. Me alaƙa fulawa gidanka da abin da kai masa? Ana yi. Ko kuma da ƴar kazarka, ƴar zakararka, ya bi ta ya make, ko ƴan mage ta tafi lahira saboda ka ɓata masa rai. Wan nasl, ko kuma ya ɓata tsarin al'umma. In ma ya kawo maganin da zai halaka al'umma ko ya hana haihuwa, kamar da Turawa suke mana a yanzu, ƙoƙarin mu daina haihuwa mu musulmi, sannan specifically musulmi na Afirka, sannan kuma in general masu zama Afirka gabaki ɗaya, a rage haihuwanmu, masu son haihuwa su daina, a aiko mana da bala'i kala-kala yadda za mu haƙura ƙarfi da yaji.
To wallahu la yuhibbul fasad. Lalle mu sani Allah baya son barna, baya son barna a ban ƙasa. Saboda kada mu yi. Wa idza qila lahu ittaqillah, idan kuma aka yi masa nasihan ceceniya, ka ji tsoron Allah, wani ka ji tsoron Allah, ka tuna haɗuwarka da Ubangiji, akhadhatu al'izzatu bil ithm, sai girman kai da jiji da kai da cewa su ai mumu ne. Sannan bil ithmi, a bisa laifin da yi, ya san laifi ne, ba yadda ya faɗi ba. Akwai wanda ba yadda aka da shi, ai ba ma faɗuwa, har gyara mun kai mu za ka ce mu ji tsoron Allah, aka ga maka ba ma jin tsoron Allah ne, ka mai da mu kafarai. Subhanallah. Bacin masoyin zai ce ya wani, ya fulan, ittaqillah. Wato soyayya ce ka ce da wane, wane uhibbuka, ina son ka, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Ba ci aka baka jin tsoron Allah ba. Yasa Qur'ani za mu ga ya cika, ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ku ji tsoron Allah. Idan mutum bai ji tsoron Allah ba, ba zai iya tafiyar da addinin sa yadda Allah yake so ba. Allah ya ce to irin wannan mutum in ka ce masa ya ji tsoron Allah, ya ƙi yin shiru, ka yi tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, Allah ce fa hasbuhu jahannam, to lalle jahannama ta ishe shi, jahannama ta ishe shi. Wa bi'sal mihad, tir da makoma irin wannan ko wajen kwanciya ita ce jahannama. Almihad ita ce shimfiɗa wacce mutum ke kwantawa a ciki, amma asali ta almihad shine almahad, wato shimfiɗar yaro idan an haife shi. Za ga yaro idan an haife shi ana sa shi a cikin tufafi a lulluɓe shi kada iska ta kama shi ko kuma sanyi ya kama shi, ana ririta shi, ana kulawa da shi. To irin wannan siffa haka jahannama za ta riƙe mutumin da ake ce masa tsoron Allah ba jin tsoron Allah, ake masa wa'azi baya ji, ya yi taurin kai, yana birinkinta da girman kansa. Za ta rungume shi yadda mulullubi na jinjiri yake lulluɓe jinjiri, haka ta lulluɓe shi. Allah ya mu. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu wani sinfi na biyu, kala ta biyu. Allah ka sanya muna cikin su, cikin bayin Allah. Wa minan nas, daga cikin mutane, man yashri nafsahu ibtigha mardatillah, wanda zai siyar da ransa, siyar da rai, ka mutu saboda Allah, ka rasa dukiyarka saboda Allah, musulunci yaɗu. Abinda muka rasa kenan a yanzu, ibtigha mardatillah, dan ya bi tsarin abin da Allah yake so, ya sami yardar Ubangiji. Idan mutum ya sami yardar Ubangiji ya sami aljanna. To wallahu ra'ufun bil ibad, lalle mu sani Allah Ubangiji ra'ufun ne, mai yawan rahama ne, tausayi, bil ibadi, da bayi gabaki ɗaya. Malamai suka ce hadda wannan mutumin da yake taurin kai, Allah ya bashi dama ya rayu, ta yi imani, ta yi istighfari, Allah ya fi masa. To wannan ayoyi insha Allah za mu ɗauka a yau mai bayani a taƙaice, Allah ya ba mu iko. Aya ta farko, wa minan nas man yu'jibuka qawlu, bi ma'ana tata'ajjabu bi qawlihi, zaka samu isti'jabi, zaka yi mamaki, abin zai burge ka, zaka ji wani daɗi a ranka, hankalinka ya koma zuwa gare shi, 90 zuwa 100. To da wa ake nufi? Malamai suka ce ana nufin ahlin nifaq. Su waye ahlin nifaq? Munafikai. Waye munafiki? Shine ya imani da Allah da manzansa, da shi muke sallah, amma duk abin da zai ruguza musulunci da shi ake yi, duk abin da zai hana wa'azi da shi ake, shine a gaba, abin da zai sa a shiga aljanna baya so, ƙoƙari yake duk abin da za a kai jama'a zuwa ga wuta shine a gaba, jin sa yake. To wannan shine munafiki. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika munafikai suna can ƙasan ƙasan wuta. Allah ya kiyashe mu da su. Yasa aka ba mu labarin su, mudhabdhabina baina dhalik, la ilaha ula wa la ilaha ula. Su ba sa cikin mu'minai yan aljanna, ba sa cikin kafirai, amma tsakiya suke. Saboda haka munafunci bala'i ne, cuta ce wacce ba ta iya fita. Wasu malamai suke cewa ku roki Allah, Allah ya kiyashe ka sharrin abubuwa guda biyu, da munafunci da bid'a. Ko da munafunci kana ganin akan daidai kake, mai bid'a yana ganin addini yake yi, saboda haka ba zai daina ba, musamman yana ganin da hujja batila sai tafi akan ta. Allah ya kiyashe mu. Wasu malamai suka ce hadda ahlul kadhib, mazoba ƙarya. Akwai wani mutum idan bai ƙarya ba ya sharara ta baya jin daɗi. Akwai wani labari da aka ce wani mutum baya ƙarya a shekara sai sau ɗaya, baya ƙarya, amma idan ya sharara ɗayan nan sai an ga tashin duniya. Babban yake yi. Baya ƙarya. Bawa ne, wani bawan Allah ji zai sai bawa, aka ce me aibin bawan nan? Yace ba shi da aibi sai dai abu ɗaya. Yace abu ɗaya, masha Allah, wannan bawan yayi, ko nawa zan saya? Aka ce aibi ɗaya gare shi. Yace ka faɗi aibin mu ji. Ce baya ƙarya a rayuwarsa a shekara sai sau ɗaya. Ce sau ɗaya kawai, sai so shi.
To nan bawan Allah da ya so wannan bawa ya kawo shi gidansa, sai da ya shirya da ƙaryar da mahaifinsa ya mutu, ya saki matarsa, aka sace ɗansa. Ɗaya guda, kawai ƙarya ɗaya. To wannan ɗayar ita ta dace da mutum ya ƙarya sau 100 a rayuwarsa, ko kuma ɗaya ta fi muni da illa? Wallahu musta'an. Wasu malamai suka ce duk makaraci makaraci ne. Yasa idan muka zo ruwayar hadisi, malamai ba sa karɓan hadisin mutumin da yake muttaham bil kadhib, wanda aka zarge shi da ƙarya. Suka ce idan aka tuhu mutum da ƙarya tsakanin ni da kai, kai mun ƙarya ko ne maka ƙarya a rayuwar duniya, ina kallon kana kallo na, min babi aula kai wa mutumin da yake baka ganin sa ƙarya. Malami na na hadisi ya rasu, malamin sa ya rasu, zaka yi masa ƙarya saboda baya nan. To yasa ba a karɓar maganar mutumin da yake makarici. Sannan idan ana magana akan adalin mutum, ba a sa makarici a ciki. Yasa in za mu ga da an zo ɗaurin aure, ra'ayin Malikiya cewa a zo mutanen da fifi su zama shaidu, saboda adalin mutum yayi karanci. Adalin mutum shine musulmi kuma balagagge, mai hankali, wanda baya fasikanci. Sannan idan yayi ƙananan zunubai baya maimaitawa, baya dawama akai, sannan baya abin da zai ci da mutuncinsa. Wannan shine adali. To wannan idan ka duba za ga sun yi karanci ƙwarai da gaske. To saboda haka lallai makaraci ba a karɓar maganarsa. Wallahu a'lam. Wannan ra'ayi shine ra'ayin Imam Mujahid da Qatada da Rabi' ibn Anas da wasu su game da wannan aya. Imam Ibn Jarir At-Tabari, Ibn Kathir ya rawaito da magana sai yake cewa haddathani Yunus qala akhbarana Ibn Wahab shine Abdullah qala akhbarani Layth ibn Sa'd shine Al-Fahmi an Khalid ibn Abi Hilal an Al-Qurazi an Nawf wa huwa Al-Bikali wa kana mimman yaqra'u al-kutub. Shi wannan bawan Allah, Allah ba shi baiwa iya karatu, ya iya karanta littafi na Ibraniya da kuma littattafan Banu Isra'il. Qala ya ce inni la ajidu sifata nasin min hadhihi al-umma fi kitabillahi azza wajal. Hakika ina ganin wasu siffofi ko nau'o'i na wasu mutane a cikin duniyar nan, Allah ya ambaci irin su a cikin Alqur'ani. Qaumun yahtaluna 'ala ad-dunya bid-din. To mutanen da suke yaudarar duniya da addini, mutum ya fake da addini don ya samu duniya, ya nuna addini shi malam ne amma so yake tara duniya. Haka wannan matsala ce. Ko mutum ya bar gemu, ko yake yanzu masu gemun sun yawa, akwai masu gemun yan drama, yan wasan Hausa, akwai masu gemun yan bal, akwai masu gemu mai kama da na abin nan namijin akuya, akwai mai gemu don kawai ya samu mata ya aure, shi ya bari ba don Allah ba. To yanzu gemun ma na Annabi sallam, na sunan ma'aikata sallam yayi tsada, sai ka rasa wanne ne gemun. Yanzu gemun akwai wanda ake kwashe nan, a kwashe nan, nan ya tsawo. To ban sai na aka ce nan ne gemanya ba. A Hausance tabbas akwai kasun ba nan kenan da kuma gemanya, amma a Larabci al-lihya ana ce masa kathful lihya, wato ne gemunsa mai cikakken gemu. Nan ma akwai sunsa a Larabci, amma lihya ita ce gabaki ɗaya. To mutum ya kwashe nan, ya kwashe nan, ya ban nan, ya yi style. Kuma addini ba a san style. Mutum ya yi shi don Allah. To amma suka ce idan ya kasance gemunka yana aibanta ka, yana munanta ka, ba laifi ka gyara shi. Alaga misali, gemun ya yi kafar wando, nan ya yi tsawo, nan ya gajarci, ba laifi ka ɗan saisaita. Aka ce Imamu Abdullahi bin Umar, afwan, yana saisaita gemunsa ya rage. Ahmad bin Hanbal shi ma yana saisaita gemunsa ya rage. Akwai malaman da suke saisaitawa, akwai wanda ba sa saisaitawa. To amma sai ga mutum ya ɗauko carbi ko gemu, ko ya ɗaga wandonsa, ko ya sa rawani, ya sa shiga ta addini dan ya mori jama'a, ya nuna shi ɗan addini ne amma ba ɗan addini ba ne. To hakika wannan siffa ce mara kyau. Daga cikin siffar malam yake cewa alsinatuhum ahla min al'asal, lafazin sukansu sun fi zuma zaƙi, zaƙin magana, iya faɗan furuci, iya haɗa kalma ta fasaha, iya samun kalmomi su ja hankalinka, duk Allah ya ba su wannan. Wa qulubuhum amarru min as-sabr, zuciyarsu tafi as-sabira ɗaci. Me as-sabira? Wani abu ne mai ɗacin gaske daga cikin abincin raƙumma, shine as-sabira. Malamai suke cewa lan yanalul mina, lan tunalul mina hatta tal'aq as-sabira. Ba za ka taɓa samun abin da kake so ba sai ka ɗanɗani ɗaci mai wahala. Ba zai kana zaune cikin inuwa ba ka zama Dangote ko babansa. Kawai kana hutawa ka ji ka zama Dangote a rana, ba zai yiwu ba. Sai ka shiga kasuwa, sai ka samu jari, sai ka yi haƙuri. Ba zai yiwu ba kawai a ce Kana da wato rumfuna ko kuma irin store na ajiye kayan abinci, sai ka samu jari ka tafi gona. Ba zai kana zaune ka shiga aljanna ba, sai ka jajirce, sai ka yi kiyamul laili, sai ka yi azumi, sai ka yi nasiha, sai ka yi da'awa, sannan ka samu aljanna. Saboda kana zaune ba za ka samu abin da kake so ba har sai ka ɗanɗani abu mai ɗaci. Duk da cewa akwai wanda za a haife shi a gadon sarautar masarautar Ingila, ala ga misali, ya rayu a gidan masarautar Ingila, ya mutu a ciki, akwai irin wannan. Amma akwai wanda zai tashi cikin wahala, ya rayu a cikin wahala, ya mutu a cikin wahala. Akwai wanda Allah zai sauya masa, ya tashi cikin wahala, ya rayu cikin wahala, amma ya mutu cikin jin daɗi. Akwai wanda zai fara rayuwarsa farko cikin jin daɗi, tsakiya jin daɗi, ƙarshe cikin wahala. Duk Allah ya na'anta. To shi wannan mutum zuciyarsa ta fi asabir ɗaci. Yalbasuna linnasi mansuka dha'an, sai gan sun sa maka wato fatar tumakai ko 'ya'yan akuya. Wa qulubuhum qulubuz dhi'abi, amma zukatansu zukatan kuraye ne. Duk abin da ka ba su ajiya sun cinye. Ka san ba a ba kura ajiyar nama. To yadda kura in ka ba ta ajiyar nama za ta cinye, haka idan ka ba su hakkinka za su cinye, ka ba su mutuncinka za su cinye, ka ba su gaskiya za su wulaƙanta ta. Allah kiyashe mu. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, Allah yake cewa fa'alli ko fa'alayya yashri'una, gare ni suke samun ishtira'i, suke samun dama da za su yi farmaki. Wa bi yaktaruna, da ni suka yaudara, suka samu yaudara. Halaftu bi nafsi, na rantse da kaina, la'ab'athanna alaihim fitnatan, dan aiko musu da wata fitina, tatruku alhalima fiha hayran, fitinar da in ta zo ba ta barin mai laifi, ba ta barin mugu, har wanda babu ruwansa. Shine halim. Wane ne halim? Wanda shine in ka cuce shi, ka mare shi, ka ci haƙƙinsa, ba zai faɗa kowa ba, zai bar abin a ransa. Shine halim. Mai haƙuri kuma shine wanda in ka cuce shi, ka zage shi, zai faɗa, sai ce to rama mana, ya ce ana haƙura. Shine mai haƙuri. To shi halim ba wanda ma zai ji. Matarka ta hana ka kwana a gida, ba wanda zai ji labari. Ka zo gida babu kwano, an ki zuba abinci, an zuba maka, an zuba abinci an hana ka, ba wanda zai ji labari. Ka je neman aiki baka samu ba, ba wanda zai ji labari. Amma sai ga mutum ya cika unguwa, na kai fayil ɗina kaza, na je neman aiki, ai Alhaji wani baya da mutunci, aiki na je ya bani ya hana ni. Duk ka aibanta cikin kasuwa. To ya zaka yi? Zaka rama? Ba za ka yi rama ba, dole kai haƙuri a bisa dole. Wannan haƙurin babu lada. Qala al-Qurazi, Qurazi yake cewa tudabbiruha fil Qur'ani, atadabbaruha fil Qur'ani fa idha humul munafiqun fawajadtuha. Yace da na yi tadabburin wannan siffofi na wannan mutane da aka ba da misalin su, sai na tarar da siffofin su su ne munafikai. Na tarar da su a wannan aya, wa minan nasu, daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, wanda idan ya magana game da al'amarin duniya zai burge ka, zai ja hankalinka, zai sa ka bi shi. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, sannan zai kafa shaida ga Allah, lalle Allah san gaskiya muke, gaskiya muke faɗa, amma abin nan da yake faɗa ba gaskiya ba ne. Faɗin sa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, malamai suka ce annahu yastashhadu billah, wato yana kafa hujja da Allah, sai ya ce wallahu ala ma aqulu wakil, ai Allah shaida ne akan abin da nake faɗa, ko kuma wallahu ala ma aqulu shahid, Allah shaida ne akan abin da nake faɗa, ko Allah wakili ne akan abin da nake faɗa. In mutum ya faɗi wannan, ka ce masa ƙarya yake? A'a, sai ka yadda. Aw yaqulu, ko ya ce wallahu ya'lamu inni la sadiq, ai Allah san cewa ni gaskiya nake, ko ya rantse da Allah a bisa gaskiyarsa. Wasu malamai suka ce innahu yubarizu Allah bima fi qalbihi min al-isyan, wannan mutumin da yake saban Allah yana mubaraza da Allah. Abin da kake ba daidai ba ne, abin da kake faɗa ƙarya ne, sannan ka haɗa da Allah, shine mubaraza. Me mubaraza? Kai fito na fito. Shine kai mutumin da ke saba Allah a fili, kana mubaraza da Ubangiji ne. Wannan zuciyarsa babu imani a lokacin. Idza bulitum fastatiru, idan Allah ya bala'anci mutum da sharri da wani abu mara kyau, ka ɓoye. To amma mutumin da ya bayyana shi a fili, hakika yana mubaraza da Allah ne. Allah ya kiyashe mu. Walidha qala sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ma ake sallam yake faɗa a cikin hadisin Imam Bukhari, hadisi mai lamba 523, da hadisin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 668, daga hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, marfu'an, take cewa Annabi sallam ya faɗa, inna abghadhar rijali ila Allah aladdul khisam. Hakika mutumin da Allah ya fi fushi da shi a cikin mutane shine mutumin da ke tsanani wajen husuma, tsanani wajen gaba, wanda ba a iya kada shi, ana ba shi haƙuri baya karɓa.
Saboda haka bai kamata ba mutum kawai ka gasgata mai iya magana don fasahan maganarsa, ko kuma ka ƙaryata mutumin da bai iya magana ba ko baya burge ka cikin magana, ka ce ai ba daidai ke ba. Da ka ji wani ya burge ka, wannan gaskiya yake, eh, ai magana ita ce daidai, kawai ya burge ka. Wannan kuma bai burge ka ba, ko da gaskiya yake, ka ce a wannan ai ba daidai ke ba, wannan ai su ne ashabun nari, Allah kiyaye. To me ya dace mutum yayi saboda wannan aya? Wa minan nasi man yu'jibu qawluhu fil hayati dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam wa idha sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Hakika fasadi ne mutumin da yake kan gaskiya ka ruguza shi, ka nuna ba gaskiya ke ba. Mutumin da ya zo da bata da ƙarya kace shine ke kan gaskiya, hakika kai fasadi, Allah kiyashe mu. Wa qawlu, da faɗin sa, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum. Irin wa'annan mutane idan suka yi magana su burge, su kafa hujja da Allah, su rantsuwa, su kawo nasi da Qur'ani da sunna ma'ayin sallam cewa kan gaskiya suke, amma ko ba gaskiya ba ne. Irin su ne alam tara, Allah ya cin baka duba ba zuwa ga mutane suke yuzakkuna anfusahum, suna yaban kawukan su. Eh, ai ni mutumin kirki ne, ai wallahi ni salihi ne, ani duk duniyar nan babu irina, babu taqi mai tsoron Allah irina. Wannan yaban ya kai ƙarshe. Kamar idan ka zo neman aure, za ka auri bazawara, ka san tana da manema, sai ka ce a duk waɗanda suke zuwa neman ki ba mai yawan zuwa masallaci irinmu, ni ne ladanin unguwanmu. Wannan ka yabi kanka, ba a san irin wannan. Wala tuzakku anfusakum, kada mutum ya bi kansa, kada ce ni ai na Allah ne, ai ni mumini ne, ai ni shahidi ne. Shi yasa ba a so idan mutum ya mutu ka ce wani shahidi ne kai tsaye, ka ce shahidun insha Allah. Wala nuzaki ala Allah ahadan, ba ma wato ba da yabo game da Allah akan wani gabaki ɗaya, ko mu ce Allah ya yarda da shi gabaki ɗaya. Shi yasa mutum ba a masa shaida har sai ya zo ƙarshe. Husnul khatima, Allah kamar kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu cika da kalmar shahada. Sai ga mutumin da kake ganin sa, inda za a baka license ka kai mutum aljanna ko wuta, zaka ce wannan shiga wuta, amma ban mamaki sai ga cika da kalmar shahada. Mutumin da zaka ce inda za a baka dama ka kai shi aljanna ko wuta, za ka kai shi aljanna, sai ga an zo wani ce la ilaha illallah, kuma ji bai, inna lillahi wa inna ilaihi. Wani ka ce la ilaha illallah, ran ba baya nan, bai san inda yake ba. Wannan musiba ce babba. Yasa mutum kan a zo wannan rana yayi wannan rana tanadi. Malamai suke cewa irin abin da ka saba da shine ƙarshen ka, irin abin da ka saba faɗi a rayuwarka shine ƙarshen ka. A cikin 24 hours zikirin Allah kake, la ilaha illallah, subhanallah, la haula la quwwata illa billah, shi ka saba, in ka zo mutuwa shi zaka faɗa. Idan kunda ma'ashir kake, ka ji kaza kazanka dan kaza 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 kaza, sai an zo mutuwa sai ka ji mutum ya ta a shari'a malam, ana ce masa la ilaha illallah, ka ji kaza kazan, subhanallah, ka ce la ilaha illallah dan kaza kazan. Wannan ibtila'i ne. To da Allah mutum ya ƙoƙari ya gyara lahirarsa tun kan a zo. Allah ya gyara mana. Balillahu yuzakki man yasha. Allah shi ke da iko ya kyautata kowa, ya gyara zuciyarsa, ya yabe shi. Ko da mu muna gani ba daidai ba ne shi, ko da muna gani mutumin nan ba na Allah ba ne, amma ka san yadda yake tsarinsa da Ubangiji in ya buya, ka san irin kukan da yake in dare yayi, ka san yadda yake kiyamul laili cikin dare, ka san irin alakarsa da Ubangiji. Asalin ke cewa a cikin mutane akwai wanda law aqsama ala Allah la abarra, da ya ce wallahi tallahi yau sai an yi ruwa, kuma sai Allah sako da ruwan. Amma ka gan shi, sai gan shi tufafinsa abin aulakanta shi, siffarsa ba ta da kyau, ba shi da kuɗi, in ya faɗa ba a ji, in ya zo guri ba a ganewa, amma bawa ne na Allah, waliyin Allah ne. Abin ba katon gemu ba ne, ba katon ilimi ba ne, abin ba yawan jama'a ba ne, ba dukiya bace, ba ƙarfi ba ne, ba iko ba ne, wallahi zuciya ce. Allah kamar zuciya mai kyau. Wala yuzlamuna fatila. Wayannan mutane bayan Allah, Allah bai zalunce su da abu dan kalilan ba, fatil, wato ko da burbushi ne, ko da wani abu ne. Unzur kaifa yaftaruna ala Allah alkadhib. Ka duba irin wayannan mutane yadda suke shirya ƙarya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa kafa bihi ithman mubina. Irin wannan ƙarya da ake yi ya isa ƙarya mai girma ko zunubi mai girma. Allah ya kiyashe mu. Idan muka dawo kan karatu, faɗin tabaraka wa ta'ala wa yuhlika al-hartha wan nasl. Al-harth ita ce shuka. To shi wannan mutum idan ransa ya ɓaci sai ya taɓa shuka. A nan ƙasar ba ma yi, ina jin ko mun san amfanin shuka ne, wallahu alam, amma tura sa da wannan tsari. Kawai mutum irin sa ya ɓaci ga yayi shuka, yayi gonan masara malam iyakacin ganin ka, ko gonan alkama, sai ya shiga cikin tarakta, sai ya bita ya ɓata ta gaba kiɗa, wurin sa ɓaci.
Ko kunna mata wuta, ransa ya ɓaci. Mu a nan garin duk mutumin da ya kunna rumbunsa wuta, ya sunansa? Mahaukaci. Ya haukace. Sai a kai shi gidan bayan gidan Goron Dutse. Ya haukace. Saboda in aka bar shi rumbun sai kunna wuta, washe gari rumbun wa zai kunna? Na makwabta zai kunna. To su Turawa idan ransu ya ɓaci sai su irin wannan. Akwai wani bincike da aka yi, ina jin 1992, abin da zai cire musu fushi, kafirai ne, ba sa karanta Alƙur'ani samu sauƙi a cikin zuciyarsu, ba sa sallah su samu kusanci da Ubangiji. To shi arne kafiri idan ransa ya ɓaci me yake sha? Whisky yake sha, giya yake sha, champagne, giya, sai ya samu sauƙi. Sannan in ta ƙare ya sake dawowa cikin fushi dai har ila yau. Shikenan sai aka yi a gidan abinci, sai aka musu wani guri, aka yi musu irin glass glass na kofuna da plate plate na glass. Idan ka ci abinci ka ji baƙin ciki bai tafi ba, sai ka shiga wajen, sai ka biya kuɗi. Duk glass ɗin naka ne, sai ka dinga rotsa su a jikin bango. Wai ka huce kenan. Sai ka dinga rotsa su a cikin bango. To da mutum ya yi wannan sai ya ji farin ciki, ya yi dariya, shikenan baƙin ciki ya tafi. Wan nasl, mutane suke ɓata dangi, shine annasl, zuri'a da 'ya'ya. Wannan ya haɗa hadda ɓata tunanin yaro. Akwai mutanen da suna nan a unguwanni, babu abin da suke illa ɓata yara da ƙananan yara. Akwai mata a unguwanni, ba abin da suke illa ɓata 'yan mata da sa su a hanyar da bata dace ba, da ya musu huɗuba ta shaiɗan. Yaro yana zuwa masallaci a hana shi. Yaro ya fara zuwa gidan sinima da gidan kallon bal da gidan kallon fim. Me kuma zo islamiyya an hana shi zuwa. Abokansa suka hana shi, yayye ne suka hana shi, in bai ba su dake shi. Ba zai faɗa babansa ba, amma yana jin tsoron wannan ƙato na unguwarsu mai ɓata shi, wal iyazu billah. Daga cikin ɓata nasaba har ila yau, har da masu zinace zinace da masu neman mataye. Yanzu abin da nake jin labari, abin ya ɓaci. Wato ba a tsaya kan 'yan mata ba, ya koma har kan masu aure, wal iyazu billah. So da abubuwan hana haihuwa ya yi yawa, sai ga mace ta fita, kai mace akan miji ya hana ta 'yancinta na fita aiki ko koyarwa ko hulɗa da maza a ɓoye, sai ta kashe aurenta. Kaga wannan musiba ce. Kana auren yarinya ta gama NCE, ni fa sai na yi karatu, ni fa sai na yi aiki. Ba aikin ba ne a ransu, amma hulɗa da maza sun saba, ba su haƙura da mijin da Allah ya ba su ba. Kaga wannan musiba ce babba, musiba ce babba. Sai ga ana ta haihuwa 'ya'ya suna kama da kama uku, da kamar babar, da kamar wani a bayan layi, da kamar wani ba a san shi ba. Hali kala kala. Wato halin ka san ba halin surukinka ba ne babanta, kuma ka san ba halin mahaifinka ba ne. A ina ɗan nan ya ɗauko wannan hali? Subhanallah, subhanallah. To lallai sai mun taka tsantsan akan irin wacce zaka aura, ko sai mun taka tsantsan akan wa ya kamata ka ba wa 'yarka ko ka ba ƙanwarka ko 'yar'uwarka. To idan muka yi haka za mu iya cin nasara akan abin da ya addabe mu. Za mu iya maganin abubuwa da yawa na su masu kidnapping da masu sata da masu rubda ciki a dukiyar bayin Allah da masu rashin tausayin talakawa da muke gani a yanzu. Muna cikin wahala, ga zafin rana, ga rashin wuta, ga hauhawar farashi. Ko mai kaje da ka siya abu ya tashi. Akwai bayan da nake ji an ce Abdulsamad ya ce duk wanda ya ƙara kuɗi zai cire masa lasisi. Wannan abu ne mai kyau, ya kamata a ce su Dangote su yi. Ba na son faɗin sunan mutane na taɓa su, amma dai irin wannan ya kamata a duba. Su Dangoten ko ba su ba ne, amma mun san mutumin da shinkafa ba ta fara tsada ba sai da ya fara siyo ta. Mun san mutumin da sukari bai fara tsada ba sai da ya fara kawo shi. Mun san mutumin da siminti bai fara tsada ba sai da ya fara kawo shi. Kuma an rasa wanda zai masa magana. To amma dan an samu wani ya ce a rage farashi, za a fara hautsini? Ina kira ga 'yan kasuwanmu ta 'Yankaba na kusa, a ji tsoron Allah a rage tumatiri da albasa. Tabbas akwai mutumin da wallahi in yayi na sahur shikenan, na shan ruwa sai dai abin da aka samu a waje. In yayi abin shan ruwa, babu abin sahur. Akwai su da yawa. To a taimakawa bayin Allah. Ya kai ɗan kasuwa, ya mu da muke saya a wajenka ba mu sani ba ta wannan azumi shine na ƙarshe. Me za ka yi ka samu gidan aljanna? Abu kalilan sai baka aljanna, wallahi. Abu kalilan sai baka aljanna. Wannan hadisi bai ɓuya gare ku ba game da wata karuwa. Idan an ce karuwa, ka san me take yi, ba sai an faɗa ba. Amma ta shiga aljanna saboda me? Saboda kare. Me ta yi masa? Masallaci ta kawo shi? A'a. Alwala ta koya masa? A'a. Sallah ta koya masa? A'a. Kawai ruwa ta bashi, ruwa. Tausayi. Bi ma'ana mutumin da ya yi tausayin dabba zai tausayin ɗan adam. Mutumin da ya wulaƙanta dabba zai wulaƙanta ɗan adam. Allah ya shirye mu.
Saboda haka idan muka duba magana malamai game da wannan aya, wa yuhlikal hartha wan nasl, malamai suke cewa abin da ake nufi a nan, wato aikinsa zai jawo ya ɓata shuka da aka yi, ya ɓata bishiyoyin dabino da bishiyoyin da aka shuka da dukiyoyin jama'a ta hanyar ƙona su ko ta hanyar sassare su, sannan ko ta hanyar ƙwace ko fauce. Sannan ihlakan nasl, wato ɓata dangi ko zumunci, wato ta hanyar da mutum zai kawo wani al'amari wanda bai dace ba, wanda ya kauce tsarin shari'a, ta hanyar ɓata yara da ɓata 'ya'ya mata da maza da kuma ɓata sojin iyayensu ta hanyar yin aure ba bisa tsarin shari'a ba. Musamman auren da muke a yanzu, don me yasa muke aure ne? Don kyale-kyale. Ita yarinyar gidan mai kuɗi take so, mai mota ready made, mai gida wanda idan an zo auren za a yi party a kashe dukiya. Wannan auren suke so. In baka da mota sai dai akan babur nan lefan, ana rana ana ruwa ba daɗi. To amma ko mai lefan ya fi mai keke, mai keke ya fi na kan sayyada. To haka steps ɗin ake gangarowa. Idan tana nan mai mota ta rasa, sai ta dawo kan mai lefan, mai lefan ya kau, sai a koma na kan keke. Shi kuma wa yake so? Yar alhaji mai jari, alhajin da in ya aure yarsa za a kawo kayan mai gara. Daman zai gina wani katon so a gidansa a ajiye shinkafa da gero. To aka ga auren ya zama mai ba dan Allah ba. Hisa wata ɗaya, wata biyu an gaji, wani sati ɗaya ma an gaji da juna. To lallai mu gyara, mu ƙoƙari mu aure a bisa tsarin shari'a, mu aure dan Allah, dan mu yalwata jama'un ma'aikin sallam, sannan mu aure dan mu shiga aljanna mu da zuriyar mu gabaki ɗaya. Allah sa mu dace. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi a nan, abin da ake nufi arhath, wato harth bani Adam, ƴaƴan bani Adam, wato su ne ƴaƴansa, sannan da matekunsa, wato mutum kada abin da zai ɓata su. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi mutumin da ya juya baya saboda sabon Allah, ya tasabbabu fi man'i arrizqi wal matar, wato mutumin da yake sabon Allah aka yi masa nasiha yaki, sannan aka bar shi ya ci gaba da sabansa, wannan saban zai jawo Allah ya hana mu ruwan sama, ya hana mu arziki, ya hana mu shuka. A duk lokacin da kaga Allah tabaraka ta'ala yana aiko da mamakon ruwa yana hallaka shuka, to zunubai ne. A duk lokacin da lokacin damina ya zo kaga babu ruwan sama, hakkin mutane ne da kuma zunubansu. Allah ya mana maganin wannan musiba. Saboda haka mutum ya maganin irin wannan. Bisa za mu ga Allah ya ce zahar al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Yanzu Boko Haram ɗin nan ba saban mu ba ne, saban mu ne. Yan kidnapping saban mu ne. Hauhawar farashi saban mu ne. Wannan rana ta zafi saban mu ne. Allah ba mu shugaba baya tausayin mu, baya san abin da muke so. Mun zaɓe shi dan ya mana kaza, sai abin da yake so zai yi, abin da ya ga dama. In ya hau ya care shi kenan, ya manta da mu. Halin mu ne, halin mu ne. Bima kasabat aydin nas, abin da mutane suka yi da hannunsu, suka shuka, suka faɗa. To Allah ya gyara mana. Wa qawluhu, faɗin sa, wa idha qila lahu taqillaha akhadhathu al-izzatu bil ithm. Idan aka ce wani ji tsoron Allah, wallahi masoyin zai ce maka wani ji tsoron Allah, amma abin da ya sa muke jin bambara kwai, ba mu saba ji ba ne, ba mu saba ji ba ne. Akwai bayan Allah sun kasance cikin salaf sai ce ta'al nu'min sa'a, wani zo mu zauna mu tuna juna imani sa'a guda, sai ya jawo aya, sai ya jawo hadisi akan ai ta labaran duniya, a ta giba da cin nama, a ta zagin wani, a ta yin abin da baya so. To lallai mu kula da irin wannan. Imam Tabari rahimahullah yake cewa abin da ake nufi da wannan, wa idza qila li hadha al munafiq, idan aka ce da wannan munafikin wanda ya bayani cewa lallai siffarsa ga yadda take, shi mutumin Allah ya na Allah ne, Allah ma ya yarda da shi, sannan idan ya magana, maganar sa ta burge ka, wanda ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Ubangiji, kada ka yi fasadi a ban ƙasa, kada ka yi ƙoƙari ka yi aikin da Allah ya haramta, ka kauce wa saba masa da ɓata duk abin da yake wato abu mai kyau ne wanda ya shafi al'ummar musulmi, kada ka hallaka zuriyarsu, kada ka hallaka abin da suka shuka. Istakbara, sai ya girman kai, wa dakhalatu izzatu wal hamiyya, sai girman kai da burinkinta da jiji da kai. Mu za a yi wa nasiha, tun kan a haife ka muke karatu, mun ga malam wane mai rawani na kaza, tun kan babanka ya waye muke zuwa guri kaza muke ɗaukan karatu a masallaci. Yaushe aka haife ka? Yaushe ka je kai karatun? Mu ana mana nasiha.
Ba wannan nasiha. To wani ba sai ya faɗa ba, wani idansa zai nuna maka, sai maka haka ya harare ka, mu ne ba mu san Allah ba. Allah kiyaye. Wa hamiya, me hamiya? Wato ya dinga ta'assubanci da gidansu, ko da abin da yake da shi, ko da abin da yake nunawa cewa yana da shi. Shine labarin da ɗazu mu karanta, sai ya sa fatan awaki a jikinsu, amma zuciyarsu ta zaki ce ko ta kura. Kaga wannan halaka ce babba. Saboda haka irin wannan mutum idan girman kai ya kama shi, bacin ga abin da yake aikatawa na saba Allah, wata ma da fihi, ya ci gaba cikin batansa da zaluncinsa, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce masa fakafahu uqubatan min ghayyihi. To wannan girman kan nasa da batar tasa ta ishe shi uquba, ya ta zama a haka. Allah ya ce masa zai shiga wuta ta jahannama, wala bi'sal mihadu lisalihiha. Lalle wannan makoma ta mugusta ga mutumin da yake aiki irin wannan. Allah ya kiyashe mu. Ibn Kathir yake cewa idan aka yi masa wa'azi, wato aka yi wannan mutumin fajiri wa'azi game da maganar da yake da aikin da yake mara kyau, bacin ya cika mana kunne cewa shi na Allah ne, abin da yake gaskiya yake faɗa, sai a ce masa ka ji tsoron Allah, ka tuna cewa ƙaulinka Allah zai maka hisabi ranar gobe kiyama, ka bar bata ka koma gaskiya. Imtana sai ya ki, wa aba ya ki, wa akhadhatul hamiyatu wal ghadab, ya fushi saboda zanubin da yake ciki. Shi bawan Allah idan ka hana shi wani abin nan kake ba daidai ba ne, kyakkyawar zuciyarsa sai sa ya ɗauka, ba zai fushi ba saboda ba shi da girman kai. Bawan Allah ba shi da girman kai. Amma duk wanda ke bawan shaidan, me ake ne da bawan shaidan? Mai bin tafarkin shaidan. In shaidan ya kintsa masa, ya saka masa, ya ɗora shi aka sai haka ya daram ya zauna. Wannan shine bawan wa? Bawan shaidan. Shi mutumin da ba aya Allah ya ba da sama ya sallam, ya bi tsarin rayuwa irin tsarin Ubangiji, to wannan ya zama bawan Allah. Allah ka samu dace. Saboda haka, saboda irin wannan, ai bi sabi mashtamala alaihi min atham, saboda abin da ya kunsa ko tare da shi na daga zinubai, to shi sa Allah ya bala'ance shi da wannan bala'i. Sai ka gan shi, wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu wujuhal ladina kafaru munkar. Idan aka karanta musu ayoyinmu, sai ka gane a cikin fuskar waɗanda suka kafirta suna kiyayya game da wannan ayoyin. Ba sa san a karanta musu aya alqur'ani, ba sa san a karanta musu a ce annabi ya ce, ransa ya ɓaci, saboda sun san an gane cewa abin da suke ba daidai ba ne. Saboda haka idan muka duba irin wannan, sai Allah musu hukunci, fa hasbuhu jahannam, wato abin da ya ishe shine jahannama. Wasu malamai suke cewa idan mutum nasiha ba ta yi masa, wa'azi bai masa ba, jahannama ta ishe shi. Idan mutum kai masa wa'azi da kabari, wannan ka ji tsoro, wannan makabartar an binne nawa, an binne naka, mu ma muna tafe, bai daina abin da yake ba, to ka bar shi, jahannama ta ishe shi wa'azi. Allah ya mu da wa'azin jahannama. Wa bi'sal mihad, tir da irin wannan wato makoma in ya kasance jahannama ita ce uwa ga wannan mutum. Allah ya kiyashe mu. Sannan faɗin sa wa minan nas, kashi na biyu, man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Wato daga cikin mutane akwai wanda yashri ay yabi'u nafsahu, yana sayar da kansa, sayar da kansa, ka ba da kanka fi sabilillah, ka ba da rayuwarka fi sabilillah, ka ba da abin da ka mallaka fi sabilillah, ibtigha'a mardatillah, dan neman yadda Ubangiji. Allah ka yadda da mu, Allah ka yadda da mu. Mutanen mu takadi in suka je Makka, Laraba suna cewa Allah khalik, Allah khalik, wato Allah ya bakka. To da yake ba su iya faɗan kha ba, sai ce Allah ya kalle ka. To ya ce ai duk ɗaya, Allah ya kalle ka, alhamdulillah. Allah ya kalle mu, Allah ya kalle ka da idan rahama, Allah zai kalle ka da idan rahama, Allah ya kalle mu da idan rahama. To sawa'un Allah ya kalle ka tace ko Allah ya kalle ka, Allah ya kalle mu gaba kida, Allah ya khallina jami'an, Allah ya ban haka. Wannan alkhairi ne babba. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah shine mai ra'afa, tausayi da tausasawa ga bayinsa. Sai ka ga ya bar wani katon kasurgumin mai saba masa, mai zalunci a ban ƙasa, wanda in ya fito sai ya hallaka jama'a, amma Allah ya bashi ya ta mulkarsa, ya ta aikinsa, Allah ya bashi. Sai ga wani bawan Allah kuma mai imani, mai tsoron Allah, nan da nan Allah ya mai da shi, ya gaggautar da shi zuwa lahira, ya tafi lahira.
Saboda me? A bashi ya zauna an bata masa lokaci, gwara ya tafi aljanna ya huta. Shi kuma wancan mugu da azzalimi da Allah ya bashi, a bashi ya ta yi, ya zama nakalan da punishment a kansa. Eh Allah, kar ka ban mu dan halin mu, kar ka ban mu a duniya mu ta saba maka, sai dai ka ban mu ta aikin alkhairi, aikin lada. Ya Allah, ka ba mu aikin lada. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan aya akwai sababin nuzul ɗinta. Ibn Abbas da Anas ibn Malik da Sa'id ibn Musayyib a cikin tabi'awa, da Abu Uthman an-Nahdi da Ikrima da wasu jama'a suka ce wannan aya ta sauka ne akan Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, shine Suhaib ar-Rumi. To an faɗi ruwayoyi da dama wanda zan faɗi a taƙaice game da ruwayar da aka kawo. Wannan ruwayar da malai ambata a cikin tafsirin Ibn Kathir, cewa lokacin da Suhaib ar-Rumi, shi asalinsa ɗan Rum ne, mutumin Rum ne, ya zo garin Makka ya zauna, ya kasance mutum ne ya iya sana'ar kifiyoyi da takubba, makeri ne. In yi maka takobi za ka yi mamaki, idan ya maka kifiya ba ta kaucewa. Ka san wanda bai iya kifiya ba, in ya maka kifiya tana tashi sama sai ta yi ƙasa, ko ta bauɗe dama ko hagu. To wannan alal nisab in ya aikata sai ce take zuwa target. To shine wanda iya yin kifiya. Saboda haka ya zo garin Makka ya musulunta, wa arada hijira, yake so ya hijira, sai mutanen Makka suka hana shi, suka ji labarin zai hijira sai suka hana shi. Suka zo hanya suka tare, suka nemi sai ya ba su dukiyarsa. Suka ce ai ka zo garin nan baka da ko sisi, ba zai zo ka samu dukiya a garin ba sannan ka tafi da dukiyarka. Amma wannan sun masa dan me? Dan ya yi imani. Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, shine abin da aka yi. Idan an ƙwace dukiyarka ana so ka mutu, daidai yake da an kashe ka, dan ka ce Allah shine ubangiji na kawai. Inda kafiri ne zai zo samu dukiyarsa ya samu arziki ya bar garin ya tafi, ba wanda zai masa magana. Abana ya ce abil islam la abli siwahu idha iftakharu bi qaisin aw tamimi, ya ce addini musulunci shine addini na. Saboda haka suka ce lallai sai ya aje dukiyarsa. A wata ruwaya ta Ibn Mardawai ko Imam Mardoya, Ibn Mardoya, yake cewa haddathana Muhammad ibn Ibrahim qala haddathana Muhammad ibn Abdullah ibn Rustum, ya kawo isnadin sa, yake cewa Suhaib ar-Rumi lokacin da yake so ya hijira zuwa garin Makka, zuwa ga Maki sallam, sai Quraysh suka ce ya Suhaib, ka zo mana kana talaka ba dukiyarka, lalle ka aje mana dukiyarka a nan. Yace dukiyata kuke so? Suka ce i. Yace ku ɗauka. A wata ruwayar suka bi shi, wanda Imamu Al-Hakim ya rawaito ruwayar daga Ikrima, mursala ce, amma dai idan suka haɗu da wannan ruwayar sun inganta. Da suka tare shi sai ya ciro kifiyoyinsa guda 40 ya ajiye, ya ce duk wanda ya matso kusa da shi sai ya ƙara masa da kifiyar nan a jikinsa. Idan kifiyar ta ƙare zai ɗauki takobinsa, ya ce kun san ni da iya amfani da takobi. Ya ce amma in dukiyata kuke so ku bar na tafi, zan faɗa muku inda dukiyata take. Sai ce eh, faɗa mana dukiyarka take. Ya ce dukiyata nan bakin ƙofa a ɓangaren dama ko hagu, ku haka za ku ganta. Suka je suka aika, aka tura aka duke tana nan, suka ce to ita tafiyarka. Yana towa hanyar Madina, sai na Umar shi da wani sahabbai suka tare shi, su ce masa rabi halbai, rabi halbai, wannan cinikin da kai da Allah ya ci, ka samu riba, ka samu riba, ka samu riba. Wato ya gwammace ya tsira da addininsa da musulunci akan su da ce kafirci. Dukiyar da ya mallaka ya ce ku riƙe dukiyar duniya, ni kuma ina son dukiyar lahira. Wannan shine abin da ake so mu riƙe. Ya sayar da imaninsa saboda me? Ya samu aljanna. Ya sayar da dukiyarsa ya ba su don ya tsayar da addininsa. Allah ka ba mu irin wannan imani. A wata ruwaya ko an sallam shi yake bashi misali, yake bashi bushara, ya ce rabi halbai ya Abu Sa'id, madalla da wannan ciniki da kai, madalla da wannan ciniki da kai. To wannan bushara ce mai kyau wacce take lallai ya kamata mu kalle ta. Mutum idan ya samu kansa irin wannan hali shi ma ya gwada, ya yi ƙoƙari ya kare addininsa. Me za ka yi da wannan rayuwa ta yi sakan ɗaya ka ƙara ka saba Allah? Idan hanyar shahada ta zo ka nemi shahada. Ba wata mummunan mutuwa illa mutum ya mutu akan gadonsa, kawai yana kwantawa ya shige. Subhanallah, baka yi sallama da iyali ba, baka je ka gyara lahira ba. Suka ce ba ma san mutuwar almuru. Mece ce mutuwar almuru? Ka mutu da magariba, kai baka ci abincin dare ba, ka je lahira sun cinye nasu. Allah kiyaye. To shine batan bakatanta. Mutum bai sulhu da iyalansa ba, bai sulhu da mutane ba, bai gyara alakarsa da Allah ba, ya tafi. Amma mutuwa mai daɗi malam, mutum ya mutu da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mutuwa mai daɗi mutum ya mutu da shahada.
Ya zama shahidi, a ɗauke ransa li'ila'i kalimatillah. Mutum zai zo masallaci, wanda zai ce ai ba a jihadi yanzu, akwai hanyoyin jihadi kala kala. Za ka to masallaci, mota ta buge shi ko ta buge ka ko ta buge ni, mutum ya mutu, shahada ce. Za ka ta neman ilimi na shari'a, shahada ce. Za ka je neman halalinka, arziki, ka ce da iyalanka fi sabilillah, ka mutu a wannan hanya, shahada ce. Kai, mutum ya mutu da ciwon ciki, ciwon hanta, ciwon koda ko ciwon alsa ko irin appendix ɗin nan, mutum ya mutu wannan, ya haƙuri, bai kai ƙarar Allah ba. Ka san akwai mai kai ƙarar Allah: kai, wannan ciwo ya addabe ni, kai, wannan appendix ɗin, kai, wannan ulcer, kai wannan, ka ƙarar Allah kenan. Amma mutum ya haƙuri, ya haƙuri. Allah ka ba mu ikon yin haƙuri. Wato haƙuri abu ne mai wahala, amma in ka ci za ka samu aljanna masu haƙuri. Allah ka ba mu aljanna su. Idan muka duba wannan bayani, za mu ga har ila yau ya tabo al'amura da dama. Daga cikin abin da ya haɗa, wasu malamai suke cewa za a fassara wannan aya da faɗinsa tabaraka ta'ala, inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum bi anna lahum janna. Hakika Allah ya sayi rayukan mu'minai da dukiyoyinsu, anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Wato mutumin da ya sai da ransa dan ila'i kalimatillah, dan musulunci, ya sai da dukiyarsa saboda Allah, ya mutu da dukiyarsa. Sahabbai sun ma sallam, wani aiki ne fi kowanne lada? Wani aiki ne fi kowanne aikin haji lada? Shine mutumin da ya tafi da dukiyarsa da ransa bai da komai ba, shine babban aikin lada. Allah ka ba mu irin wannan. To mutumin da ya je yayi yaki, ya kashe, aka kai shi fi sabilillah, to hakika irin wannan Allah ya bushara su a cikin Attaura da Injila da Alqur'ani. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, wane ne ya fi cika alƙawari in ba Allah ba? Allah ya alƙawari, in dai ka ɗauki bashi zai biya maka. In ka sai da ranka saboda Allah, Allah zai cika maka. Fastabshiru bai'ikum alladhi bay'atum bih, lalle ku bushara da cinikin da kuka yi na Allah, ce wannan ciniki ya shiga, an samu riba, an samu profit. Wa dhalika huwal fawzul azim, wannan shine al-fawz, wato babban rabo mai girma. Allah ka ba mu wannan babban rabo. Kisa Allah ya kare wannan aya da faɗin sa, wallahu ra'ufun bil ibad. Wato malamai suka ce wa min ra'afati, da cikin tausayawa Allah da ra'afa tasa, ya sanya ni'ima tabbatacciya ta zama wani ɓangare akan aiki kaɗan almutaqatti. Mutum, Allah ga misali, bai cika nafilfili ba, zai sallar farilla yau ya nafila gobe ba, amma sai Allah ba shi ni'ima, Allah ba shi lada. Wannan ra'afa ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da cikin rahamarsa, jawwaza lahum kalimatal kufri ibqa'an ala nafs, wato ya sanya musu kalma wacce take ta kafirci ce, idan mutum ya faɗe ta zai iya kare kansa. Alga misali, idan mutum aka shaƙe shi, aka nuna masa bakin bindiga ko bakin wuƙa, ya bar musulunci, babu laifi ya bar musulunci. Allah ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Mutumin da aka matse shi, aka tsorata shi, ko ya tawili, kamar da aka tambayi wani bawan Allah cewa alqur'anu makhluq, Qur'ani halittacce ne? Yace kaga wayannan guda biyar din? Yace At-Taura, Injila, Zabura, Suhuf Ibrahim, Alqur'an, Allah ne ya halicce su. Ba haka yi ba? Shi me yake nufi? Yan yatsunsa. Amma wanda ya ji sai ɗauka yana nufin me? Attaura, Injila, Alqur'ani makhluq. Wannan shine ta'wil. Wannan ta'wilin ya halatta in kaga mutuwa, ya halatta wajen sulhu tsakanin aboki da aboki, ya halatta wajen sulhu tsakanin mata da mijinta, amma bai halatta ba ka yi matarka wannan dan ka sai zuciyarta, bai halatta ba. Duk da cewa wasu malamai sun ce ya halatta in ka samu mata saliha, ba ka so ka rasa ta, sannan ba ka da abin hannu, abinci sai dai a haƙuri, sannan ta san mazajen da ta watsar saboda kai, da a ce ta bar bata aure ka, bata aurewa ne, da yanzu tana can Abuja ko tana Dubai, amma ta da kai dan malam mai gemu kana zuwa masallaci, sannan kuma Allah bai buɗa maka ba. Ta dinga azumi malam, azumi shekara 4, shekara 8, irin azumin 'yan siyasa. Suka ce ya halatta ka ce mata kwantar da hankalinki ya amarya, ai idan kasuwancin na namu na Dubai aka samu riba, za ki ga me zan miki. Ki ta addu'a, ki ta kiyamul laili. Wani suka ce babu laifi kai mata haka. To amma hakikanin gaskiya mece ce wannan? Ƙarya ce. Gwara mutum ya gaya mata gaskiya, amma matayenmu na zamani ba sa buƙatar gaskiya.
In dai za ka yi aure da gaskiya, ba ta aure ka ba. Daga cikin ra'afa Ubangiji, rahamarsa, annahu la yukallifu nafsan illa wus'aha. Rahamarsa kenan, baya dora wa rai sai abin da za mu iya. Azumin nan da muke ganin sa, wallahi za mu iya, sai Allah dora mana. Kwana 29 ko 30 za mu iya. Akwai wasu kawai sai su fake da cewa ba su da lafiya, sun je wajen likita ya ba su maganin rana da safe da rana da dare. Kuma in baka sha safe da rana da dare ba, maganin ba zai aiki ba. In magani bai aiki ba, ba za ka warke ba. Waraka a wajen wa take? A wajen Allah. Ka bari in ka sha ruwa, shi kansa azumin magani ne, baka san maganin da yake maka a ciki ba. Magani ne babba azumi. Ba ma buƙatar sai mun ce kai azumi don ka samu waraka, a kai azumi don ka samu aljanna. Man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Haka muke so, ba don ka samu lafiyar jiki ba, amma lafiyar jiki ta zama mai nafila, ba farilla ba. Daga cikin rahama Ubangiji, rahmatuhu anna al-musirra ala al-kufri 100 sana idha taba walau fi lahzatin asqata kulla dhalika al-iqab wa atahu thawab ad-da'im. Allahu akbar. Wannan abin in na faɗa, ba so ake a buɗe ƙofar mutum ya ta zunubi ba ne, amma dan a san rahama Ubangiji. Yasa kan na faɗe ta zan kawo wannan hadisin. An sallam muke cewa da masu zunubi da san girman rahama Ubangiji da afuwarsa mai alwaciya, da kafiri baya buƙatar ya kalmar shahada, baya buƙatar ya sallah, ya san rahama Allah ta yi ta shafe shi shiga aljanna. Da kuma mumini mai sallah, mai azumi, mai ƙiyamun laili zai san girman fushin Ubangiji, da gani yake duk sallarsa, duk azuminsa bai samu wannan rahama shiga aljanna ba. Saboda haka wannan maganar me na faɗa, mutumin da zai a ce shekara 100 yana saba Allah, yana kisa, yana zina, yana duk wani abu na kafirci, sai a rana ɗaya ya gane kuskurensa, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, ya bar abin da yake, Allah zai karɓi ko bai karɓa ba? Allah zai karɓa. Hadisi ne zo a cikin Sahih Bukhari, wani bawan Allah cikin Banu Isra'ila ya kashe mutane 99. Ya ga abin da ya yi yawa, har 99, ina ma 10, to 99 ya kashe. Ya ce yana so ya tuba ya koma addini. Ya ce wa zai mai da shi zuwa ga addini? Sai ce akwai wani mutum mai ibada a can kan dutse, kai ka same shi. Ya same shi, wane, na yi kisa, babban zunubi ne, na kashe mutane rai rai ɗaya har 99, ya zan yi? Ina da mafita, zan shiga aljanna, ina da rahama Allah. Ya ce ina irin ku, wuta za ku shiga. Ya ce to haka kace? Sai ya kammala da shi cikon ɗarin. Ya gangaro, imani ya sake dawowa jikinsa wata ran. Ya ce ka ina so na tuba. Ya ce jama'u, ku ban mutumin da zai bani kalma imani ya ratsa ni. Sai ce ga wani bawan Allah can mai ibada, malami mai ilimi, sai ka same shi. Da zo ba shi labari, ya ce ai irin ku Allah yake nema. Inda za ka yi zunubi, zunubin ka ya taba ananar sama, ya taba hantar sama, ka tuba sai Allah gafarta maka. Kan rahama Allah. Mutumin nan ya tuba, ya ce to in ka tuba, to ka bar garin da kai saban nan, ka hijira zuwa ga wani garin da baka yi sabo ba. So da matsalar zunubi, in dai kana unguwa, in dai kana gida da kake sabo, picture din, hoton kana ganin sa, za ka dinga tuna sabon Allah. Maganin wannan kai mai hijira. Yasa ma a Hanabila suka ce idan mutum aka kama shi yayi zina, bai da aure, aka samu shaidu huɗu suka tabbatar yayi zina, ko shi yayi ikrari yayi zina, za a masa bulala 100. Sannan wa taghribu am, za a sa shi ya bar Kano tafi Katsina, shekara guda ba zai dawo ba. In ya tafi shekara guda, ta yi ma ya ga wata mata yi aure a can, ya canza rayuwa. Amma idan yana nan, abokansa mugaye, muggan abokai da shaidanu da kuma yanayin zai sa ya dawo hanyar da ba ta da kyau. Allah kiyashe mu. Saboda haka wannan mutum ya yi sabon Allah shekara 100, shi kuma wancan ya kashe mutane 100, sai ce to ka bar garinka. Ya kama hanya tinkis tinkis zuwa garin da bai saba Allah ba, sai mala'ikan mutuwa ya zo. Mala'ikan mutuwa zo da mala'iku guda biyu, da mala'ikun rahama da mala'ikun azaba. Dan mala'ikan mutuwa da biyu ke zuwa. In kai dan alkhairi ne, dan aljanna, mala'ikun rahama su zo, sai su biyo mala'ikan mutuwa. In ko mutum ya kauce, saba Allah yake, dan jahannama ne, sai mala'ikun azaba su zo. Shine wan nazi'ati gharqa wan nashitati nashta. To Allah ka hana mana na farkon, ka ba mu nishadi mai nishadi. Kisa daga jin kalmar wan nashitati nashtan, baka buƙata a fassara maka, ka san alheri ne kan alheri. Allah ka ba mu. Sai suka yi munaza'a, suka ce namu ne wannan, namu ne. Mala'ikun rahama suka ce ran nasu ne, mala'ikun azaba suka ce ran nasu ne. Sai aka ce musu to Ku ƙirga tattakin da ya yi da garin da ya baro zuwa ko inda zai je, wanne ne fi kusa zuwa gare shi? Inda ya fi kusa da shi, idan ya fi kusa da garin da ya saba Allah, sai malakun azaba su kama shi. In kuma ya kusa garin da bai saba Allah ba, nan zai je, niyyarsa innamal a'malu bin niyyat, to sai malakun rahama su ɗauki ransa. Malam, ikon Allah da yake Allah karɓi tubansa, aka ƙirga sai aka ga garin da ya nufa wanda bai saba Allah ba ya fi garin da ya bari da taki ɗaya, taki ɗaya kawai. Malakun rahama suka ɗauki ransa. To haka idan mutum zai saba Allah, a ce ya saba Allah shekara guda, kai shekara 100, kafiri ne, bautawa gumaka ke, yana bautawa Tsumburbura, yana bautawa nalado, yana bautawa Alhaji, irin alhajin nan mai suna, karan faɗi sunansa a gane, ko kuma ruganki mai kuros, ko bautawa bishiya, ko bautawa wata rayuwa ta daban, ko bautawa naira, ba ruwansa da Allah. Shi kawai naira yaki, naira yaki, halal yaki, haram, ba ruwansa da Allah. Ya yi sallah, yana sallah dan ana gani ne kawai, dan kada a ce kafiri ne, amma shi ba sallah ce a ransa ba. Yana azumi dan kada a ce baya azumi, amma ba azumi ne a ransa ba, kawai ya tara dukiya. To wannan mutum idan ya tuba, ko kafiri ne ya shiga addinin musulunci, Allah me zai masa? Allah zai kankare masa gaba ki ɗaya. To wannan ba rahama Allah bace? Wannan rahama Allah ce. Daga cikin rahamarsa, abu na ƙarshe wanda za mu tsaya a kai, annan nafsa lahu wal malu lah, cewa zuciya Allah ne ya halicce ta, dukiya ma Allah ne ya halicce ta. To sai kasance Allah tabaraka ta'ala ya baka aron wannan dukiyar, ya baka aron wannan ran, me ya kamata ka amfani da shi? A bisa abin da Allah yake so. Allah ya baka dukiya, ya baka rai, ka tafi da shi a bisa abin da Allah yake so, wannan ma rahama Ubangiji ce. Mutum ya kasance yana halin da Allah baya so, sannan ya gane gaskiya, wannan ma rahama Ubangiji ce. Saboda haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala a ƙarshen wannan karatu ya sa mu koma kan gaskiya, mu aiki da gaskiya, mu aiki na alkhairi. Duk abin da za mu yi kai mu aljanna, Allah ba mu ikon yinsa. Duk abin da za mu yi, Allah Ubangiji ta'ala ya yarda da mu, Allah ka sa mu aikin sa. Duk wani mutumin da mutum ko aljan wanda zai kautar mu ga mardatillah, yadda Ubangiji, Allah mana maganin sa, kautar mana shi. Aqulu ma tasma'un, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.